Sai manzo Allah ya ce law ya'lamul maru baina yaday al-musalli. Hadisin Abu Jahim, Abu Juhaim kai, ya ce da a ce masu wuce gaban sallah sun san bala'in da suke ɗaura wa kansu in ana sallah, da a ce mutanen da suke ƙetare gaban sallan mutane, in ji manzon Allah, ya ce da sun san bala'in da suka ɗaura wa kansu, maza alaihi, da sun san bala'in da yake kansu in sun ƙetare sallan mutum. Manzo Allah ya ce lakana an yaqifa 40 khairan lahum min an yamurra bayna yadayhi. Annabi ya ce sai ya fi mishi alheri ya tsaya, in ma mai sallan ba zai idar ba sai nan da kwana 40, to ya jira har sai ya idar kafin ya wuce gabansa. Ya fi mishi alheri da ya wuce gaban nasa. Wasu masu ruwaya suka ce a'a, ana nufin ma shekara 40, inda a ce zai yi sallan tsawon shekara 40 bai wato ainihin sallan mai ba, baya halatta ka tsallake sai ka jira bayan shekara 40 ya gama sallah. Ya fi maka alheri da ka wuce gabansa. Da haka masu wuce gaban masu sallah da sun san girman saba wa sunnar da annabi sannan manzon Allah da suke yi, to da ba su wuce gaban mai sallah ba. Mutumin kuma da yake barin mutane suna wuce gabansa alhali yana sallah, shi ma da ya san girman matsalar da ake ba wa sallar shi, to da bai bar kowane irin mutum ya wuce gaban sallarsa ba. Domin haka annabi ya ce duk wanda ya zo wuce gaban sallan ka, annabi ya ce ka hana shi. Idan ya sake dawowa ya ce zai wuce, annabi ya ce ka yaƙe shi da ƙarfin bala'i, sai inda ƙarfin ka ya gare, kar ka bar shi ya wuce gaban ka, domin zai rage maka darajar sallah ne. To shi yasa manzo Allah ya sunnanta yin sallah a bakin sitira. Kar ka yadda kai sallah, annabi ya ce sai inda sitira yake. Manzo Allah wata rana yana sallah, sai ga wata dabba ta zo za ta wuce tsakankaninsa. Annabi ya dinga matsawa, ya dinga matsawa, har sai da manzon Allah ya jingina cikinsa da kirjinsa da jikin bango, sai akuyar ta bi bayan manzon Allah sai ta wuce. Da haka ba daidai ba ne kana sallah mutane su dinga getara gabanka kuma kana kallo, ka hana su wucewa. Su kuma masu wucewan su ji tsoron Allah su daina, ko ka nemo sitira ga yanan da an buga su an aje. Amma kuma idan mutum yana sallah wurin da koda babu sitira, idan akwai distance, wannan babu laifi, yana iya wucewa, kowa zai iya wucewa ma. Misali kana sallah a daidai inda wancan bawan Allah yake zaune, to wanda yake nan wajen zai iya wucewa, ba yi da matsala da wancan, saboda distance ɗin ya kai ya wuce din, ko da ba sutura. Amma ku dab da dab shi ake magana ba a so ka ƙetare, amma idan akwai distance za ka iya wucewa. An fahimta? Sai manzo Allah ya ce a cikin hadisin Abu Huraira, Muslim ya ce iza uqimatis salatu, manzo Allah ya ce idan an tada iqaman sallah, fala salata illa al-maktuba, baya halatta kai wani nafila ko wata sallah in ba wannan sallar ta wajibi ba. Da haka ana tada iqama duk wata sallah ta tashi daga aiki, sai wanda yake na wajibi. To ta iya yiwuwa ka shigo masallaci ka kabbara kenan ka fara nafila, sai ga liman ya shigo. Yana shigowa aka tada iqama, to ka yanke sallar ka bi wannan sallar, shine sunna. Dan haka zaka samu riba biyu. Riba na farko, zaka samu riba na koyi da sunnar manzo Allah, ka hakura. Na biyu, za a baka ladan kayi sallah, kayi sallah haka za a baka ladan sa. Amma sai dai malamai suka ce idan har kana da yaƙinin zaka iya kammala sallah kafin liman ya ƙulla raka'a, to ba laifi kana iya ƙarasa sallah. Misali kayi raka'a ɗaya, sura ɗaya, kuma sai ga liman ya shigo, to kana da yaƙinin zaka iya ƙarasa ɗayan kafin wa? Kafin liman ya ƙulla raka'a, to ba laifi ka ƙarasa ɗayar. Ko kuma ka tashi raka'atul fajirin nan da yake da muhimmanci, ila masallacin da kuke zuwa ku yi sallah ana jan dogayen surori, to kuma kana so ka kana kwaɗayin raka'atul fajiri, to zaka iya yi muddan kana da amincin zaka kammala liman bai kulla raka'a ba. An bayanci abin da kyau? Amma idan baka da wannan amincin, to ka hakura, shi yafi maka alheri. To da haka ba daidai ba ne ana cikin sallah ana iƙama mutum yana nafila, domin yanzu wannan sallar ta kore wannan da zaka yi din. Wannan shine abin da wannan hadisi yake nuna mana. Sai manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, annabi ya ce amma yakhsha ahadukum Iza rafa'a ra'sahu qabla al-imam. Ina masu dago kansu kafin liman ya dago? Annabi ya ce ɗayan ku baya jin tsoro kafin liman ya dago shi ya dago da kansa. Annabi ya ce an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah ya juya halittan kansa ya koma halittan kan jaki. Ɗayan ku baya jin tsoron hakan ta faru da shi? Aw yaj'ala suratahu surata himarin, ko Allah ya maida suransa surar jaki. Da haka abin da annabi yake tsoratarwa a nan shine masu dago kansu kafin liman ya dago, su ake cewa yayan liman a sallah. Da haka su kafin liman yayi sun yi. Da haka a sallah mutane kashi uku ne: akwai kanin liman, akwai yayan liman, akwai tsaran liman. Yayan liman bayi da sallah. Haka nan tsaran liman shi ma bayi da sallah. Kanin liman shi yake rawa, shi yake da sallah. Yayan liman shine wanda kafin liman ya dago shi ya riga yawa, shi ya riga ya dago. Kanin liman shine shi kuma kafin shine sai ya jira liman ya dago, to shine daidai. Tsaran liman shine tare suke dagowa. Don haka idan ana sallah mutum ya zo ya ga liman na sallah yana bin liman sallah, sahabbai sai suka ce mun kasance idan mun ga idan annabi yana sallah mukan bi shi sallah. Ɗayan mu baya yunkuri a lokacin da annabi ya tafi sujuda, ba wanda yake motsa ma jikinsa sai annabi ya daidaita a sujuda sannan sai mu bi shi. Amma yanzu kawai da an ce Allah kamun ka ƙara akbar ɗin to wani ya tafi, to akbar ɗin tare za a ƙarasa. Ina sunna take anan? Ina sallah take anan? Saurin me kake? Ina kake so ka tafi? Annabi ya ce innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi. Annabi ya ce an sa muku liman ne dan ku dinga koyi da shi. Annabi ya ce idan yayi ruku ku jira sai yayi sannan ku yi, ku jira sai yayi sujuda sannan ku yi, sannan ku jira sai ya dago sannan ku dago. Amma duk mutumin da ya san yana bin liman sallah tare suke sujuda ko yana ma riga liman, to ya tabbata shi jaki ne, inji manzo Allah. Da haka jaki ne shi. Kuma watan wata rana zai iya komawa jakin na gaske, in ji manzo Allah. Sosai. Ko bai koma na gaske ba to sai ya ko halayyar shi sai ya zama irin na jakuna. Ko ba ka ba? Ba shi da ake cewa jaki baka jin bugu ba? To mu anya ma wannan abun ma bata same mu ba kuwa ba. Jakantan nan ba ta bin ma kuwa. Duk bala'in da ake a ƙasa da ba mai motsi. Ko ba haka ba? Anya ba zama jakuna ba. Kaga ɗabi'a sai ta bi ka saboda saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da a tarihi ba a taba ganin wanda ya zama jakin ba, amma tsoratarwa ne ko? A to ta iya wani ya ce zai yi izgili wa hadisin, tunda an taba samun wani ya yi wa hadisin manzo Allah izgili. Wai an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna shimfiɗe fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi saboda yadda da hanyar da yake tafiya zuwa neman ilimi. Sai aka samu wani zindiki maƙiyin hadisin manzo Allah, sai je yayi takalmin kusa ta ƙasa, ya ce to sai in tattaka fuka-fukan mala'iku. Tun da yi wannan takalmin ya sa kafan shi a takalmin, tun daga ranar har ya bar duniya kafan bata ƙara aiki ba. Har ya bar duniya kafan bata ƙara aiki ba. Wanda yake ganin kuma ƙarya ne ya je ya gwada, ko ba haka ba? Sai kuma ya jira tashi shi ma. Haka da wasa kai wa hadisin manzo Allah izgili, ko kake ganin ba daidai ba ne, ko kake ganin wani abu, wallahi kafin ka mutu sai ka ga mafi ban mamakin ayar Allah a kanka. Kar ka ma ba gaggawa yake ba, ba ma a sauri a kanka, ba mai sauri dan ba wanda yake da lokacin ka. Amma wallahi na tabbatar maka duk mai yaƙi da sunan manzo Allah wallahi kafin ya mutu sai kaga abin da zai baka mamaki a kan shi. Sai kaga Allah ya aje abubuwa da ban mamaki a kansa. Wannan ita ce sunnar Allah. To saboda haka wannan shine. Sai darasi na 10 addarsu samin wa ashara 18 shine fi sunanin ratibati wal witr wa duha. Shine sunnoni na rawatib, na filfili da ake yi bayan sallolin faralla da ake yi. To shine wannan hadisin zai magana, sai kuma witiri da kuma salatu duha, sallar walha kenan ko. To hadisi ya tabbata daga Ibn Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito.
Yace sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama raka'ataini qabla az-zuhri wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'da al-jumu'a wa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isha. Sayyidina Umar yake cewa ni na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk bayan sallan azahar sai manzon Allah yana yin raka'a biyu kafin sallar azahar. Ma'ana yana yin nafila raka'a biyu kafin sallar azahar. Sannan yana yin raka'ataini, wato nafila biyu, raka'a biyu na nafila bayan sallar azahar. Sannan yana yin nafila raka'a biyu bayan sallar juma'a. Sannan yana yin nafila raka'a biyu bayan sallar magariba. Sannan yana yin nafila raka'a biyu bayan sallar isha. Duk musulmi ya kiyaye wannan, musamman mutumin da baya sallar dare. Domin ya tabbata cewa manzon Allah idan bai samu daman sallar dare ba, to manzon Allah yakan yawaita nafilfilu na rana. To idan har kana cikin masu rauni wajen yin sallar dare, to kar ka bari wa'innan raka'o'in su ringa wuce ka. Ma'ana idan aka kira sallar azahar, kafin ayi azahar kai raka'a biyu, bayan azahar kai biyu, bayan juma'a kai biyu, bayan magariba kai biyu, bayan isha kai biyu. Wannan zai iya takaita hasarar da kai na rashin yin sallar dare. Amma ba zai yi ka yin kiyamun laili ba kuma kiyamun nahari ta gagara. Ya kamata a taƙaice dai kar kai hasara biyu. An fahimci abin da kyau? Sannan ya zo a cikin hadisi wanda as-sayyida na Aisha ta rawaito, tace lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama shay ala shay'in minan nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atayil fajr. Nana Aisha ta rawaito hadisi daga manzon Allah, take cewa ni ban taba ganin nafilar da manzon Allah ya nace mata ba, ya nace yake yawan yin ta bai wasa da ita kamar raka'atul fajr. Wannan kuma raka'atul fajrin ba a masallaci manzo Allah yake ba, a gida yake yi. Dan haka duk mai yin raka'atul fajri a masallaci yana takaita ladansa. An fi so ka yi a gida kafin ka fito masallaci. Abinda zai kaka masallaci shine sallar asuba. Domin manzo Allah an ruwaito kan cewa yana yin raka'atul fajr har ma yake shingida, har sai ladan ya zo ya ce manzo Allah lokacin sallah ya, sai annabi ya tashi sai ya fita. Kenan kaga a matsayinka na musulmi, shawara da zan baka, duk wani nafila da kasan kana wasa da shi, kar kai wasa da nafilan nan guda biyu. Na farko shine shafa'i da wutiri. Shafa'i da wutiri a matsayinka na musulmi, in ma kana wasa da nafila, kar kai wasa da wayin nan. Na biyu shine raka'atul fijri, raka'a biyu kafin sallar asuba. Domin ya tabbata kaga manzon Allah ya fi nace mata fiye da kowace irin nafila. Kenan me yasa annabi ya nace mata? Ya nace mata ne saboda ya ce raka'atanil fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ai raka'atul fajr tafi alheri fiye da duniya da abin da yake cikin ta. To a matsayinka na musulmi, duk lalacin ka game da salloli, ba ai bai kamata ka yi wasa da raka'atul fajr da kuma shafa'i da wuturi ba. Kuma shi shafa'in nan da wuturi ba a so mutum ya nace mata a yanayi ɗaya. Wata rana akan ruwaito manzon Allah yakan yi shafa'i da wuturi kafin ya kwanta. Wata rana kuma akan ruwaito bayan ya tashi ya yi bacci ne, in ya tashi sai shafa'i da wuturi, sai kuma ya jira asuba ya je sallah asuba. Kenan abin da ya kamata ka ringa lizimta, wata rana idan ka yi kafin ka kwanta, dukkansu suna da amfani. Yin shafa'i da wuturi kafin ka kwanta yana sadar da kai da abubuwa kamar haka. Na farko, ya sadar da kai da kwanciya da tsarki kafin kai bacci. Na biyu, ya sadar da kai da cewa ƙarshen abin da ka fara kai a rayuwanka ba kafin ka kwanta bacci shine sallah. Kaga abin da kai na ƙarshe sallah, abin da kuma zaka fara na farko bayan ka tashi shine mai sallah, sai ka sada shi da raka'atul fajiri. To wata rana kuma sai kuma ka bar shi zuwa lokacin da ka tashi bacci, sai kai shafa'i, sai kai wuturi. Shi kuma wannan zai sada ka da yawan istighfari bil ashar. Shine yin istighfari a lokacin kuma yana da wata daraja da falala da kuma addu'o'i in kai Allah sai karɓa. To sai ka lura da yanayin sauyawanka, wata rana ka yi kafin ka yi bacci, wata rana kuma ka yi bayan ka tashi daga bacci kafin sallah asuba. Allah ya sa mu wanye lafiya.
Idan mutum yayi raka'atul fajr, yayi shafa, wani yana iya yin shafa'in ma sai ya bar wutirin sai ƙarshen dare, yayi ba laifi. Sai ya bar shafa'i wutirin sai ƙarshen dare. Wannan ba laifi ba ne. Ka yi shafa'i farkon dare, ka yi wutiri wa ƙarshen dare, haka yayi. Domin kaga ka dace da wata, ka dace da duka biyun kenan. Ka dace da farko, ka dace kuma da wa? Da wato ainihin ƙarshe. Eh? Raka ɗaya ne. Raka ɗaya za ka yi, yayi. Kaga wuturinka kenan. Saboda ƙarfin wutiri akwai wanda suke ganin kamar wajibi ne, amma malamai da dama suna ganin ba wajibi ba ne. Kuma da za ka tashi ka makara sallah saboda ka yi shafa'inka saura wutiri kuma sai ka makara, kawai ka tashi ka ji ana iƙamar sallah asuba, to zai kai sallah asuba, kana yi sai kai wutirin, yayi. Wutiri ne baka samu ba har aka kira asubahi, da nizumman kana so ka yi wutirin amma bacci ya ɗebe ka, sai da kawai ka ji kawai ana iƙamar sallah asuba ne, to za ka iya yin ta bayan sallah asuba ka rama wannan wutirin. Ba ta kubucewa ne, ko da tsakar rana ana rama ta. Amma duk sauran nafifili sun wuce ba a rama su, amma wutiri ita ana rama ta. An gane? Wannan shine saboda tana tare da wancan biyun ne. Dan in ba wancan ba ta samu, ba ta wancan din bai cika ba. Don manzo Allah ya ce ku sanya ƙarshen sallar ku na dare ya zama witiri. Kuma ya ce inna Allaha huwal witr yuhibbul witr. Allah shi ɗaya ne kuma yana son abu ɗaya, shine witiri. Sai darasi na 19, fi sunnatul wudu wa tahiyatul masjid wa salatul duha. Da cikin sunnar alaula da kuma tahiyyatul masjid da kuma sallar walha. Ya zo cikin hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, hadisin Bilal, ya ce ya Bilalu haddisni bi arja amalin amiltahu fil Islam. To ku ji wannan hadisin da kyau. Manzo Allah ya ce ya Bilal, ina so ka ban labari wani irin aiki kake yi ne a cikin musulunci. In ji wa? In ji manzon Allah. Ina wa'inda suke cewa Bilal an ware shi saboda bakin fata ne? To ya kai jahili, to ka ji mai manzon Allah ya faɗa. Ya ce bi haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Bilal, zo ka ban labarin wani irin aiki ne kai wanda ake fatan ma a dinga yi, wanda aka fi fata, wanda kowa yake fatan shi ma ya zama ya sami irinta. Bilal, wani irin aiki kake yi ne? Kafin Bilal ya ba da amsa sai manzo Allah ya ce to barka ji, fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Jin karan takalminka nake a bayana a cikin aljanna. Sadda na shiga aljanna, da na je na shiga aljanna a mi'iraji, to na tadda ina jin karan takun takalminka a bayana kai Bilal. Wai Bilal, wani aiki kake yi ne? Kala, sai Bilal ya ce ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tuhuran fi sa'atin min laylin aw naharin illa sallaitu bi zalika tuhur ma kutiba liya an usalliya. Bar ku ji mai manzo Allah ce, ya ce Bilal, na ji takun karan takalminka a bayana a cikin gidan aljanna. Wai Bilal, wani irin aiki ne kake yi a cikin musuluncin nan? Saboda na ji takun takalminka a bayana a cikin gidan aljanna, kana bi na sau da kafa. Sai Bilal ya ce wa manzon Allah, babu wani ai, babu wata alaula da nan yi. Duk alaulan da ka ga na yi ko, to ba zan yarda alaulan ya tafi a banza ba. Da daddare ne ko da rana ne, face sai na yi wani nafila da wannan alaulan gwargwadon abin da zan iya. Ma'ana duk alaulan da ka na yi to tana da nafila ta na musamman. To wannan shi yasa Bilal ake jin karan takun takalmansa a gidan wa? A gidan aljanna. To wata daraja kake nema wa Bilal da ya wuce wannan? Duk abin da ake nema shine ka samu rahamar Allah da wa? Da aljannarsa. Kuma wannan nassin hadisin daga bakin waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka abin da yake nuna mana shine kar ka yadda kai alaula ya tafi a banza. Wannan alaulan in kana so ka sadar da kanka da irin abin da Bilal ya samu, To duk alaulan da kai zama akwai nafilar da ka rabauta da ita. Manzo Allah ya ce idza dakhala ahadukum almasjida, annabi ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli raka'ataini, kar ka yadda ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu. Me sunan wannan sallar? Ita ce tahiyyatul masjid. Ita wannan sallar ta tahiyyatul masjid ba ta da lokaci, ba ta da iyaka na lokaci. Da haka ko masallaci ka shigo liman na huɗu ba, za ka iya yin ta. Za ka baka da matsala. Za kuma ka iya yin ta a kowane irin lokaci. Akwai lokutan da aka hana a yi sallah. Wasu lokuta ne manzo Allah ya hana a yi sallah? Lokacin da rana ke fitowa, da kuma lokacin da take wa, da kuma lokacin da take fadawa, kuma ya hana a binne mamata a wannan lokacin. An fahimci abin da kyau? To amma ita tahiyyatul masjid ana yin ta a kowane lokaci, ko a wani lokaci ne idan ka shigo masallaci, ko ba lokacin sallah ba. To in dai har zaka zauna a cikin masallacin, to kai nafila raka'a biyu kafin ka zauna. Ko mitin za ku yi, ku yi nafila raka'a biyu kafin ku zauna. Ko bacci za ka yi, nafila raka'a biyu kafin ka zauna. In dai har za ka zauna cikin masallacin, ka yi tahiyatul masjid. Amma tahiyatul masjid ya kaɗaita ga masallaci ne, banda haraba. Haka duk wanda ya tahiyatul masjid a haraba ba tahiyatul masjid ba ne. Ka dai exercise ka gama, Allah ya baka ladan niyya. Amma ba a tahiyatul masjid a ina? Da haka sai kaga wani ya shigo masallaci, yanzu wannan masallacin ba na juma'a ba ne, to nan ya cika dam, sai kuma a shimfita tabarma a nan, sai ga mutum kuma ya zo liman na huɗu kuma sai kama tahiyatul masjid a waje. Wa ya saka? Zama za ka yi kai ka ji huɗu ba, tunda yanzu ba cikin masallaci kake ba. Da haka babu tahiyyatul masjid a wajen masallaci, a cikin masallaci ne ake tahiyyatul masjid. Da haka wannan nafilar haƙƙin masallaci ne, ba haƙƙin sallah ba. Inda haƙƙin sallah ne sai a ce ko a waje za ka yi, amma haƙƙin masallaci ne na wanda ya shiga masallaci ne. Wanda bai shiga masallaci ba zai tahiyatul masjid ba. Kana haraba masallaci, ba cikin masallaci ba ne, kai ma ka ce haraba, ko ba haka ba? Na'am. Alaikum salam.
Kamar yadda muke zaune a yanzu, sai wani ya tashi ya fita waje. In ya sake shigowa sai ya yi nafilan ne ko kuma dai?
A in ya riga ya yi shikenan. In bai yi ba to sai yi, domin ita ba ta kuɓucewa don ka zauna. In ka zauna kana iya miƙewa ka yi, ba ta kuɓucewa da zama. Amma in ya riga ya yi, so dai ake yin ta. In aka yi so da ya rafiyar raka biyu aka sallame shi kenan, ba a kuma sake wata. Ko da ya fita ya dawo, wannan da ya yi na farkon ta wadata. Kana suka ce mu lokaci ya kusa ne? Allah ya mana sabati. Eh? So zai zama hadisin Ibn Umar ya ce ij'alu akhira salatikum bil layli witran, ku sanya sallar ku na ƙarshe na nafila ya zama witri. Wani hadisin kuma annabi ya ce ausani khalili sallallahu alaihi wa sallam bi siyami salasati ayyamin min kulli shahrin. Wannan hadisi Abu Hurairah ya ce masoyina manzon Allah ya mun wani wasiya da abubuwa guda uku. Manzon Allah ya ce ka dinga yin azumi kwana uku, azumin kwana uku a cikin kowace wata. Na biyu, wa raka'atad duha, wa raka'atad duha, mutum kuma ya dinga yin raka'atad duha, shine sallar walha. Wa an utira qabla an arquda, annabi ya ce in ringa yin wutiri kafin in yi bacci. Kaga kenan sunna ne kai wutiri kafin kai bacci. Wannan shine abu uku da manzon Allah ya ce mutum ya lizimta, kuma idan mutum ya lizimta zai dinga ganin albarka.